Dukkan waɗannan ward suna da muhimmanci a gare ni, kuma burina shine in tabbatar da cewa kowanne yanki ya samu wakilci na gari. Idan Allah ya ba mu dama, za mu tallafa wa ilimi da matasa, za mu ƙarfafa sana'o'i da rage rashin aikin yi, za mu inganta lafiya da tsaftace muhalli, za mu ƙarfafa haɗin kai, zaman lafiya tsakanin al'umma. Manufarmu ita ce ci gaba, haɗin kai, ci gaban tattalin arziki da kyakkyawar makoma ga matasanmu. Ina kira gare ku da ku kasance tare da mu a wannan tafiya domin ganin Kano Municipal ta ci gaba. Allah ya taimake mu, ya albarkaci al'ummarmu, ya kuma ba mu ikon yi wa jama'a aiki gaskiya da adalci. Na gode ƙwarai. Ni Hon Dr. Mustapha Shehu. Ina da foundation mai suna Dr. Mustapha Shehu Uba Sharaɗa, wacce mun yi ayyuka a ɓangare iri daban-daban, sai da marayu, gyaran ido na akalla mutum 500, ba su gilas, da kuma tiyata da aka yi kusan mutum 99, wanda yake duk suna daga cikin ayyukan da muka yi. Ba da scholarship ga ɗalibai, wanda akalla shekara 5 muna wannan program ɗin, duk shekara ina ɗaukar akalla mutum 1,000 a mai da su makaranta, marayu da wanda ma suke da ƙarfin, sun mun zama da iyayensu a wannan jihar ta. Sannan a ɓangaren skills and acquisition program da muke da koyar da sana'o'i, ni Dr. Mustapha Shehu Uba a makaranta ta Mus'afan Center for Continuing Education, mun yi ƙoƙari wanda akalla muna da ma'aikata a Canada wanda yake sun fita da certificate na kwamfuta, wanda akalla muna da ɗalibai wanda a wannan ilimi na makoyan na'ura wanda muka fito da ita, wacce yake akalla muna da ma'aikata a ɓangare daban-daban a jihar Kano da ɓangarori na Najeriya daban-daban wanda suke wannan certificate da muka ba su na professional diploma da diploma certificate da muke yi, sun samu ayyuka iri daban-daban wanda yake kowane lokaci na kan ji kira daga ɗalibai na cewa, "Malam, mun gode, yau na samu aiki da wannan certificate da muka yi." Kuma wannan certificate da muke ba ɗalibai muna bayarwa ne don ɗalibai su samu ta inda za su dogara da kansu. Abu kuma wajen koyar da sana'o'i ɓangaren mata, mun koyar da ɓangare na sana'a na makeup, mun koyar da mata feshi da ragowar duk sana'o'i da ake yi. Mun koyar da wannan sana'a ta harkar sola wacce ke ta taimaki a matasanmu, wanda akalla za ga a wannan ƙasa ta mu ta Najeriya babu wata harka da take ci take tafiya wanda yake duk gida da kake ko masana'antu duk a rana ana sauke kwantenoni da batira na kayan sola wanda ake installation, wanda yake mun fitar da ɗalibai akalla ba za mu iya cewa ga adadin ɗaliban da muka fita a wani ɓangare, wanda ke duk shekara muna yin wannan program ɗin, wanda yake muna halartar manya-manyan baƙi wanda suna zuwa wannan program ɗin, shi ma yana daga cikin ayyuka da muke yi. Yasa muke ganin cewa insha Allah mu wannan aiki ba wai aiki ba ne wanda muka ɗauke shi da wasa. Aƙalla 'yan takarkarin wanda muka tura wakilci ga su nan, babu wani aiki da suke mana. Ƙudurin da aka tura su ne su gabatar wannan shekarar.